Idan da fassara da suke wa bid'a haka take, da duk ashan ɗin da ake ashe babbaka mutane Allah zai yi. Eh, duk ashan ɗin da ka je masallaci kai ta ba a gidanka kai ta ba, ashe ɗan wuta kake. Ashan ma kenan. To bare kuma wata tsirfawa ita tahajjudi. Idan aka bi wannan fassarar da suke, abinda Allah bai ce ayi ba, manzon Allah bai ce ayi ba, ko manzon Allah bai yi ba, to duk ashan ɗin da musulmi suke a masallatansu ta zama bid'a, kuma ta zama muhdathatul umuri, kuma sakamakonta kullu muhdathatin bid'atun wa kullu bid'atin dalalatun wa kullu dalalatin fin nari. A wace aya Allah ya ce ayi ashan? A wani hadisi manzon Allah ya ce ayi ashan a masallaci? Ina hadisin da ya ce ayi ashan a masallaci? Yana ina hadisin? Waye ya ce ayi ashan a masallaci? Sayyidina Umaru ne. Sayyidina Rasulullahi ya fito ya yi sallar ashan a masallaci. Karan farko an zo an bi shi. Karo na biyu sai aka yi dafifin da ya ruɓanya wancan. To a karo na uku sai ma'aikin Allah sai ya ƙi fitowa, sai ashan ɗinsa a cikin gida. Sai ya turo a gaya musu cewa duk wanda ya zo bin sa wannan sallah ta ashan to ya koma gida ya yi ta da iyalinsa. Wannan shine umarnin manzon Allah. Me wannan yake nufi? Wannan yayi naskin wancan jam'i da ya fito yayi. An yi naskinsa. Sun zo a karo na uku ya ƙi fitowa, ya turo musu ya ce ku koma a gidaddajinku ku yi da iyalinku. In ka je masallaci kai bin manzan Allah ko saba manzan Allah kai.
Allah gafarta malam.
Amin. Haka lamarin ya ci gaba. Ashan a zamanin Sayyidina Rasulullahi a gida ake yin ta. Tsawon zamanin Sayyidina Abubakar a gida ake yin ashan, ba a taɓa yin ta a masallaci ba zamanin Sayyidina Abubakar. A zamanin Sayyidina Umar ibn al-Khattabi shi ne ya komo da waccan sunna mansukhiya, ya komo da ita, ya ce a komo a dinga yin ta jam'i, a tattara a bayan limami guda. Wata ran yana kewayawa kwararo-kwararo na Madina, ya ga wannan umarnin nasa an bi shi. Wannan jama'a sun tattara a nan suna bin wannan limami ya nemi su jam'in ashan, waɗannan sun tattara a nan suna bin shi ne. Abin ya ƙayatar da shi, yake cewa ni'imatul bid'atu hadhihi ko hatihi. Ni'matul bid'atu hadhihi ko hatihi. Madalla da wannan bid'a, madalla da wannan bid'a. Wacce ce bid'ar? Yin jam'in ashan. Za su ce a ai ba bid'a ba ce, ai manzon Allah ya taɓa mutuwa ya a me hukuncin aikin da manzon Allah ya taɓa yi sannan ya soke shi? Eh, an ji ya taɓa yi amma bai soke shi ba? To wannan sokewar tasa ba ta da wata izina? Da ita da babu duk ɗaya? Da haka da wanda ya ashan a gida da wanda ya ashan a masallaci, waye ya bi manzan Allah? To kuma sai mu gangaro kuma kan tahajjudi. Wannan fa me asalin ce ma fa kenan. Idan wannan shine matsayin ashan, to ya matsayin wannan bid'ar tasu ta tahajjudi kuma? An taɓa yi sai su gaya mana. Alƙur'ani ya ce a yi ta, Tahajjudi, manzo Allah ya ce a yi ta? Manzo Allah ya taɓa yin ta? Wata nafila a masallaci ya wace gaba ya yi limanci a cikin Ramadanu da sunan tahajjudi, manzo Allah ya taɓa yin ta? Sayyidina Abubakar ya taɓa yin ta? Sayyidina Umarun ya taɓa yin ta? Usmanu ya taɓa yin ta? Aliyu ya taɓa yin ta? Waye ya taɓa yi? Ma'aikin Allah bai yi ba, Abubakar bai yi ba, Umaru, Usmanu, Aliyu, Maliku, Abu Hanifa, Shafi'i, Ahmadu ɗan Hambali, ba wanda ya taɓa yi. Waɗannan su ne da bakinsu dinga kacaccala musulmi, suna kace-kace da alfarman manzan Allah, har su ce in an yi maulidi gara da yin maulidin manzan Allah gara kwatami, gara kashi. Sallah da nassi ne na Sayyidina Rasulullahi, sallu kama ra'aytumuni usalli. Sallu kama ra'aytumuni usalli. To yaushe ka taba ganin manzon Allah a Ramadani yayi sallar tahajjudi, yayi jam'in tahajjudi? Amin. Wannan Da ashan da tahajjudi, kaga a fahimtar su wannan duk bata ne, kuma sakamakon duk mai yin su dan wuta ne.
Wannan daban ne. Wannan daban ne.
Saboda iyyakum wa muhdathatil umuri fa inna kullu muhdathatin bid'atun wa kullu bid'atin dalalatun wa kullu dalalatin fin nari. Amma mai muhaqqiqan malaman musulunci suka ce waccan fassara akan fassarar Wahabiyawa na fitan muku da mas'alolin. In muka komo kan fahimta fa ta sauran malamai muhaqqiqai a'immatul Islami, mecece bid'a? Shine abin da na gaya muku, abin da duk yayi karo da umarnin Allah ko hanansa, ko yayi karo da umarnin Sayyidina Rasulullahi ko hanansa,
Shikenan.
ko aikinsa. Wannan shine bid'a.
Gaskiya.
Bid'a wacce manzo Allah kira ta da muhdathatil umuri. Kuma wannan fahimtar ta malaman Ahlus sunna muhaqqiqai, ita kitabu yake goyon baya, ita sunna take goyon baya. Saboda irin yadda manzon Allah ya ce iyyakum wa muhdathatil umuri fa inna kullu muhdathatin bid'atun wa kullu bid'atin dalalatu wa kullu dalalatin fin nari. To irin yadda ya faɗa haka kuma haka ya ce man sanna fil Islami sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawmil qiyamati. Wa man sanna fil Islami sunnatan sayyi'atan fa alayhi wuzruha wa wuzru man amila biha ila qiyamis sa'ati. Ya zaka haɗa mun tsakanin iyakum wa mudasatil umuri da kuma man sanna fil Islami sunnatan hasanatan? Ya za ka haɗa da waccan fassarar ta Wahabiya? Ba za su haɗu ba.
Ba su haɗu ba, ba za su haɗu ba.
Ba za ka iya haɗa su ba sai ta kan fassarar muhaƙiƙai, malamai rasikhai, a'immatu ahli sunnati. Da ita ne za ka haɗa.
Gaskiya ne.
Kaga anan man sanna fil Islami, wanda ya zo da wani aiki kyakkyawa a musulunci wanda bai yi karo da
umarnin Allah,
wani umarni na Allah ko wani hani na Allah ba, ko wani umarni na manzon Allah ko wani hani na manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, ko wani aiki na sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ko wani taqriri na sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To duk abin da bai karo da waɗannan ba, to hasani ne.
Gaskiya ne.
Ai dan haka a wani hadisi yake cewa ma ra'ahul mu'minuna Hasanan fa huwa indallahi Hasanu.
hasana Fa huwa hasanun.
Me abin da zai iya zama hasanun wanda mumine za su ga kyansa kuma Allah ya yarje musu, ya sa musu hannu a kai, zama kyakkyawa? Shine abin da bai ci karo da umarnin Allah ko hanansa ba, bai ci karo da umarnin manzan Allah ko hanin manzan Allah ba.
Kenan.
Amma duk abin da zai ci karo da umarnin Allah ko na ma'aikinsa, ko hanin Allah ko na ma'aikinsa, ba zai taɓa zama hasanun ba. Da haka ko da mumine sun ga kyansa, in ya ci karo da umarnin Allah ko hannun Allah ko umarnin manzan Allah ko hannun manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, wannan abu ba zai taɓa zama kyakkyawa ba, mummuna ne. Da haka wannan shine ma'auni. Duk abin da za a zo da shi na kirki, sai auna a ga yana da wata majingina a littafin Allah, yana da wata majingina a sunnar manzan Allah. In ya samu majingina, ko Allah bai umarni da shi ba, ko manzan Allah bai umarni da shi ba, ko ma'aikin Allah bai taɓa aikata shi ba, in ya samu majingina ya wuce. Shi yasa ya yi ƙaidi a ɗaya hadisin da yake cewa man ahadatha fi amrina hadha, sai ya ƙaidi ya ce ma laysa minhu fa huwa raddu. To ya man ahadatha fi amrina hadha ma huwa minhu?
Shikenan, fa huwa maqbulun. Mafahumi kenan.
Man ahadatha fi amrina hadha, sai da ya ƙaidi. Kaga wannan ma ahadatha fi amrina hadha ita take fassara iyyakum wa muhdathatil umuri. Waɗannan muhdathatil umuri ma laysa minhu. Me ma'anar ma laysa minhu? Wato abin da ya saba da umarnin Allah ko na ma'aikin Allah, ko hanin Allah ko na ma'aikin Allah, wannan shine ma laysa minhu. Amma duk abin da bai saba da umarni ko hani na Allah ko na ma'aikin Allah ba, wannan ba za ka sashi a layin ma laysa minhu ba. In kyakkyawa ne, wannan abin kyakkyawa ne. Ba dukkan kyakkyawa Allah ya umarni da shi ƙarara a nassi ba, ba dukkan kyakkyawa ma'aikin Allah ya nassanta akan umarni da shi ba, amma kuma kyakkyawan ne. Yanzu tattara Alƙur'ani, Allah ne umarta a tattara? Manzan Allah ne umarta a tattara? Amma kyakkyawa ne ko mummuna?
Kyakkyawa ne.
To kaga wannan ma huwa minhu ne. Tattara Alƙur'ani waje guda gaba ɗaya surorinsa a jere, kaga wannan ma huwa minhu ne. Haka ba zai shiga iyyakum muhdathatul umuri ba, yana cikin man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu. To wannan huwa minhu, dan haka fa huwa maqbulu, amma ma laysa minhu fa huwa raddun. To ta irin wannan fahimta ta muhaqqiqai ce sai ashan ta tsallake.
To.
Eh, a ta mu fahimtar za a iya yin ashan, a ta mu fahimtar za a iya yin tahajjudi Amma ƙaryarsu a tasu fahimta, ƙaryarsu a yi ashan, ƙaryarsu kuma a yi tahajjudi.
jam'i a masallaci. Ya, ba za ta yi. Eh, so sun rufe.
Duk kuma wanda ya ashan ko ya tahajjudi, in dai a daidai kan fahimtarsu ne, to ɗan wuta ne. Ashan ba za ta halatta ba sai ta kan tamu fahimtar. Tahajjudi ba zai halatta ba sai ta kan tamu fahimtar. Amma muddin ta kan tasu fahimtar ce, duk mai tahajjudi ɗan wuta ne, duk mai ashan a masallaci ɗan wuta ne.
Kana maulidi ya wuce kenan. Da a ciki babu maulidi suka wuce.
Abin da ya sa ashan zai wuce, tahajjudi zai wuce, shi zai sa maulidi ya wuce.
Allahu akbar.
Shi zai sa musabaka ta wuce. Amin. Da haka wannan aya ce da ya wajaba duk sanda aka zo kanta musulmi su tsaya su yi tadabburi a cikinta. Wa ma atakumur rasulu fakhuduhu wa ma nahakum anhu fantahu.
Na'am.
Rigingimu da dama da ake a musulunci akan kuskure fahimtar wa ma nahakum anhu fantahu ne. Waɗanda suka kuskure ba su tsaya sun yi tahaqquqi a cikin fahimtar faɗin Allah wa ma nahakum anhu fantahu ba. Inda aka ce in manzon Allah bai abu ya zama mummuna.
A in Allah ya yi hani gaban abu, wannan ba wanda ya isa ce kyakkyawa ne, mummuna ne. In manzon Allah ya hani gaban abu, ba wanda ya isa ce wani abin kyakkyawa ne, mummuna ne. Amma in manzon Allah bai abu ba, ba wanda ya ce in bai yi ba mummuna ne. Idan bai yi ba, ɗayan biyu ne: zai iya zama kyakkyawa, zai iya zama mummuna, ko da bai yi shi ba. Da haka abin da manzon Allah bai yi ba zai iya zama ɗayan biyu: zai iya zama kyakkyawa, zai kuma iya zama mummuna. Da haka in mummuna ne, mummuna ne; in kyakkyawa ne, kyakkyawa ne. Ba saboda manzon Allah bai yi shi ba. Amin. Da haka ashan ta samu shiga, tunda ɗa'a ce dai ta Allah. To